الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu albarka, mu tsoraci Allah tabaraka wa ta'ala, mu zamanto masu yi masa da'a da biyayya, sannan mu rayar da lokutanmu da irin ayyukan da Allah ya yadda da su, mu yadda da kaɗan kinda Allah ya arzuta mu a cikin duniyarmu, sannan kowannenmu ya shirya saboda haɗuwa da Ubangijinsa ranar tashin alƙiyama. Domin wannan rayuwa, kamar yadda Allah yake cewa, rayuwar duniya jin daɗi ne kawai, amma lahira ita ce gidan dawwama. ‘Yan uwa masu albarka, yau gashi mun yi bankwana da shekara ta hijiriya wadda ta gabata, wadda wannan shekaran ta tafi da abin da muka aikata a cikinta. An riga an naɗiye kwanakin wannan shekara, an ƙididdige ayyukan da muka aikata a ciki, kyaukyawa da munana. Ba za a gushe ba kuma ana naɗiye wa'annan kwanakin har inda kowanne daga cikinmu rayuwansa za ta kai ƙarshe daidai inda Allah ya rubuta masa ajali, da kuma daidai kwanaki da shekarun da Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta masa a duniya. Allah ya yi gaskiya a cikin Suratul A'raf yake cewa fa'iza ja'a ajaluhum, idan lokacinsu ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu ba ko da sa'a ɗaya. Haka wala yastaqdimun, ba za a yi gaugawan kashe su ba alhali lokacin mutuwansu bai yi ba. Da haka kowanne daga cikinmu lokacinsa ne yake jira, ajalinsa ne yake jira. Allah ya sa mu cika da imani. Don haka ya kamata ga duk mai hankali ya lura da wannan al'amarin, ya san cewar duk irin yanda rayuwa ta yi tsawo, duk irin yanda shekaru suka yi yawa, to labudda akwai wata rana wanda a ran nan za a tafi, za a bar duniya, sannan kuma a fuskanci Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka ba makawa mu tsaya mai tunani game da waɗanda suke tare da mu a da, a shekarun da suka gabata, amma yau a ina suke? Wasunsu suna ƙarƙashin ƙasa, mun binne su. So nawa muke ɗaukan masoyi wanda muke so daga cikin masoyanmu mu je mu binne shi? Nawa daga cikin mutanen da suka samu ɗaukaka da daraja a duniya aka ɗauke su aka binne kuma aka juya baya aka bar su? Ko wani makusanci wanda muka kwantar a cikin kabari amma ba mu tsaya muka kama mishi zama a cikin kabarin ba. Wai mutuwa ta taɓa tausaya wa wani daga cikinmu wai don saboda shi mara lafiya ne? She mutuwa ta ji tausayin shi saboda raunin shi? Ba a taɓa yi ba. Ko kuma wani mai ƙoƙarin nema, saboda Allah ya yi shi ma'abucin iyali, yana da yara ƙanƙana, yau in ya kwanta ya mutu ba yadda wanda zai ciyar masa wannan yaran, she mutuwa ta ce, a bari na tausaya mashi saboda nauyin da ke kan shi. Ba a taɓa yin haka ba. Mutuwa ba ta taɓa rangwamta ma wani ma'abucin iyali saboda iyalansa ba. Ina waɗanda suke tare da mu a shekarun da suka gabata? Mai katse jin daɗi ta zo musu, ita ce mutuwa. Mai raba jama'a ta zo musu, ita ce mutuwa. Ta yofintar da gidaje da su har ma da masallatayya. Yau suna a ƙarƙashin ƙasa, a cikin ƙaburburansu a kwance, suna jiran mai Ubangijinsu zai yi da su ranar tashin alƙiyama, in ma wuta ko aljanna. ‘Yan uwa masu albarka, Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama mu a cikin rayuwarmu, ya rayar da mu bayan wasu sun tafi. Yau har Allah ya kawo mu ga mu a farkon sabuwar shekara, ga mu a cikin wata mai girma, watan Allah da ake kira Al-Muharram, na farko daga cikin shekaru ko kuma daga cikin watannin shekara na hijira, sannan ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma.
Wanda Allah yake cewa a cikin Suratul Tauba aya ta 36, Allah ce: "Inna iddatash shuhuri inda Allah", lallai ƙididdigan watanni a wajen Allah, shi ce 12 shahran, watanni guda 12 ne a cikin littafin Allah. Daga ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, shi ce a cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma, kar ku yadda ku zalunci kawunanku a cikinsu. Hadisi ya tabbata daga Abi Bakrata, Allah ya ƙara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce annabi yake cewa shekara tana da watanni guda 12, daga cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma, guda uku a jere suke zuwa, shine watan Zulqa'da, bayan shi she watan Zulhijja, sannan she watan Almuharram. Yace na hudun shine watan Rajab, wanda ake ce Mudara, wanda yake zuwa tsakanin Jumada da kuma Sha'ban. Hadisai sun zo da dama masu magana akan falalan yawaita azumin nafila a cikin wannan watan na Almuharram, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa azumin da ya fi kowane azumi falala bayan watan Ramadan shine azumin watan Allah na Almuharram, wannan da muke cikinsa, wanda in ban ɓace a lissafi ba yau ne muke 9 ma ga wannan watan. Sannan ya ce sallan da tafi kowace sallah farala bayan sallar farilla ita ce sallan dare. Wannan hadisi.